Dai ka san most parents, kowane yawancin iyaye su kawai ƴaƴansu in suna da ilimi, su dai kawai su ce kai medicine, medicine. Kowa yana so 'yar shi ta zama doctor. To baba dama ya ce min medicine. Ni kuma ba abin da na wasa a rayuwa irin medicine, saboda su wani jini su waye, ba ni son ganin ciwo da waye. Sai to sai na ce mishi ba na so dama, sai na ce mishi architecture. Sai ya ce mun to shikenan, ko architecture ko civil engineering, dan shi ya ma fi tilting to civil engineering. Ni dai sunana Architect Maimunat Umar Hassan. Ni kuma 'yar Katagum Local Government ne, cikin garin Azare. Babana was retired, ya yi ritaya a ma'aikacin gwamnati, yana permanent secretary. To, as usual dai da yake ya yi karatu, so duka mu yaran gidanmu mun yi karatu. Na yi primary school ɗina a nan Sa'adu Zungur, na je na yi FGC Azare, daga nan kuma na shiga ATBU. Eh to, kamar yadda na faɗa, na yi karatu a Federal Government College Azare. To a lokacin da nake makarantan JS1, JS2, JS3, akwai course ɗin da muke technical drawing. Da wannan technical drawing ɗin da muke yi, sai na zama ina son abun, abun ne na zane-zane. Sai ina so sosai kuma ina ci, ina excelling sosai a course ɗin. To sai wani teacher namu a ciki sai yake cewa, kai, tunda dai na iya abun sosai, me yasa ba zan karanta architecture ba? To ni ban ma san me architecture lokacin ba, that is harkan gini kenan. Sai yake bin bayani, sai ce gashi gashi, in kai architect ne, kai ne za ku zana gida, za ku zana makarantu, za ku zana kaza kaza. Sai na zama interested. To wannan teacher nawa shi ne ya bani ƙarfin gwiwa na dage sosai, na yi samu har na ci exams ɗina kuma na shiga ATBU. Ai da dai ka san most parents, kowane yawancin iyaye su kawai ƴaƴansu in suna da ilimi, su dai kawai su ce kai medicine, medicine. Kowa yana so 'yar shi ta zama doctor. To baba dama ya ce min medicine. Ni kuma ba abin da na wasa a rayuwa irin medicine, saboda su wani jini su waye, ba ni son ganin ciwo da waye. Sai to sai na ce mishi ba na so dama, sai na ce mishi architecture. Sai ya ce mun to shikenan, ko architecture ko civil engineering, dan shi ya ma fi tilting to civil engineering. To amma ni kuma da yake architecture nake so, of course kuma shi bai da wannan yawa, bai zaɓi, tunda abin da nake so kenan shikenan. He was impressed da na gaya mishi gashi gashi. Eh to ai kaman tun a makaranta ma, tun da muke makaranta ma, course din ma dama da yake ba mutane lokacin mu ba a studying din shi sosai, ba ma mutane sosai, yaran ma ba mu da yawa a ajin mu lokacin da muka je ATBU din. To haka ma sai na gane cewa kwata-kwata ma mu biyu ne ma mata a cikin ajin. So dama haka ne most of them, sai ka ga ko a yanzu ma an ka je ajin su architecture su wannan, sai ka ga duk ba mata sosai. To muka je dai muka yi ta ƙoƙari, muka to Allah ya taimake mu dai har muka samu muka gama. To of course a office ma haka ne. In ka shigo office ma sai ka ga yawancin kwata-kwata duk hidiman na maza ne, ba mata sosai. To amma dai gashi nan muna ta fafatawa, alhamdulillah. Gaskiya lokacin da na shigo sosai, da na fara aiki, irin mutane ma ana sai a dinga irin kamar ana dan nuna ni, ga ta can ita ɗaya ce architect a cikin su, a cikin maza, a cikin waye, amma duk abin ni bai dame ni ba. Saboda na gane cewa akwai hidiman da Allah ya yi na mace daban, akwai kuma abin da Allah ya tsara tsakanin maza da mata wanda daban-daban ne. Dama mace ba ta taɓa zama namiji ba, namiji ba zai taɓa zama mace ba. To amma ka zo kuma irin gender aiki, akwai abin da wannan mace ne za ta iya yi, mace za ta iya yi, namiji zai iya yi. To na shigo dama da ƙarfin gwiwa na cewa wannan abin da nake yi din ba wai na maza ba ne, mace ma za ta iya yi. To shi yasa tun daga farko ban samu wani matsala ba. Ni kuma dama in fact ma na fi son irin wayannan abubuwan, dan ni da ina service ma da keke nake yawo a cikin garin nan. Saboda ni akwai abu, ni nana da wani belief, yanzu haka ma abin da na koya ‘ya'yana kenan, duk abin da za ka yi, idan Allah ba za ka yi, idan ba sabon Allah ba ne, to go ahead and do it. To ina da dama wannan belief din. So da na shigo dai haka dai zaka ga dai ayi dai ayi ayi, amma dai ina ta breaking through. Ban basu cewa wai a'a Eh, kai mace ne, a'a. Za mu je site, za mu yi duk aikin da ya shafe ni za a bani. Ba kuma na ci sa office ɗinmu ba wani matsala, duk abin da ya shafe ni za a bani. Za ka ma ni ne deputy director na public buildings. So duk wani matsayi da yake da an bani, sun akwai goyon baya 100%. Sai dan abin da ba a rasawa. To amma shi ma da yake I don't keep quiet. Yawwa, in an shigo zan tora mutum. Bana barin, bana taking nonsense. Yawwa, in na tashi gurin aiki ba wani wasa ba waye, kawai in aikin ne ai aiki kawai shikenan. So with that sai na samu ne penetrating. Eh, ai akwai project da yawa. Ka san daɗin architecture kenan. Tun kana cikin makaranta ma akwai opportunity da zaka iya zuwa. Yanzu ka shigo ka same ni ina yi wa 'yan IT bayani. To haka ne. Shi daɗin architecture shine abu ne physical, abu ne da zaka gan shi. Yawwa, zaka gan shi, abu ne da so yana da abu ne da za a iya yin shi, zaka gan shi. Dream ɗinka ne zai dawo wannan. To tun muna university dama muna irin 'yan manya-manyan architect ɗin da suke za su ɗan jawo mu a jiki. Idan za su yi zane, za su kira mu a ɗan ba mu taro sisi mu ɗan yi zane. To shi tun daɗin shi kenan, tun a cikin makaranta za ka fara cin albarkacin shi. Yawwa, to tun a makaranta muka fara wannan, aka yi project sai a kira ka kayi. Muka zo muka gama. Da na gama ma aiki, ni da na gama university ban zauna a gida ba. Ana gama university ana ba mu statement of result ɗinmu. Na ɗauki kafafuna na tafi Buildings Limited. Akwai wani firm a Bauchin nan, a ta GRA ɗin nan, Buildings Limited. Na je na samu MD ɗin, na gaishe shi, na introducing kaina, na ce mishi I'm a graduate of ATBU, amma ban ko service ban je ba, but I don't want to stay home, I want to start practicing. Mutumin Engineer Habu Mamman is still alive, is my mentor. Sai rungume ni hannu biyu, ya ce, "That is very good." Ya sa ni a firm ɗin shi. So ni tun da na gama makaranta ban zauna ba. Na shiga na fara aiki. To a gurin shi ma na yi project kala kala, wanda tun ina koya har na zo ina overseeing project din. Kaga lokacin His Excellency former Governor Ahmed Adamu Mu'azu, firm din ne ta mishi ginin gidan shi. I was part of them. Yawwa, lokacin da ina koya, amma dai I was part of them. So akwai project da yawa da muka yi. Kaga daga nan kuma, dan shi Ahmed Mu'azu ma shi ya bani aiki, being the first female architect, shi ya bani aiki a Bauchi, a Ministry of Works ɗin nan. Ya ce tunda ni ne first female architect, ni ɗaya aka ɗauka aiki, ya ce kawai na zo CSC a mun interview na zama staff, a automatic staff. So that was what happened to me. To daga can kuma akwai project, akwai nayi residential gini kala kala, mun yi abubuwa, project ɗin gwamnati kaca kaca. Duk wani yanzu haka presently ma muna Sharia Court of Appeal a nan kusa da Federal Secretariat haka. Mun yi fire service, mun yi police station, mun duk wani hidiman ginin state government ɗin nan duk ina ciki, banda private one da muke yi. So a lot of projects da na yi. Eh, actually ni Allah ya taimake ni, ina da passion for yara mata. To sannan kuma luckily for me, being the first female architect, UNICEF ta haɗa wani group, sunan group ɗin Hilwa, High Level Women Advocates. Sai ta zazzaɓo mu, mu manya, mu mata da muke da kaman outstanding abu. Yawa, akwai su permanent secretaries a cikinmu, akwai retired directors, mata dai wanda suka yi ƙarfi sosai a state government ko a dai abun yawa. To sai suka zaɓe mu, sai muka zama role models wa yara mata. Muna shiga ƙauyuka ma, mukan je ƙauyuka 20 local government ɗin bayan da bamu shiga ba. Muna zuwa muna gaya wa yaran cewa karatun nan shine gaba. Karatu kuma baya hana aure. Zaka iya aure. Ni dai luckily for me, babana yana da focus ɗin cewa yarinya mace, mu yaran gidanmu ma sai ka ma fara aiki. Ni na kaga na yi degree ne, masters tukunna na fara aiki kafin ne aure. Shi yana da belief din cewa mace sai ta zama on her own kafin ta fara, saboda ya ce shi bai son gutsuri miji. A zo yau ka kawo ƙara ba. Kuma luckily for him, dukkan mu yaya matan nashi kowa is working, kowa tana gidan mijin shi, ba kuma wanda take kai ƙaran miji, saboda we are on our own. Kuma sai na gane is the best policy da ya mana.
So muka shiga muna gaya wa yaran cewa su yi karatun nan fa, su yi karatun nan. Ka zama empowered. Once you are empowered, ka wuce ƙarfin ai abin da yake kawo faɗa miji da matan kenan. Kawo, kawo, kawo. Allah ne kake ce mishi kawo ba zai fishi ba. Amma ɗan adam zai gaji. So once zaka ɗan tsallake wannan kawo kawo ɗin kaɗan, to sai ka ga auren ma yayi lasting. So muna zuwa muna gaya wa yaran cewa please su taimaki kansu su yi karatu. Kuma karatun nan ma in baka yi da karatu ba ka iya tsafta ba. Dole sai ka yi karatu. In baka yi karatun nan ba, ko renon yaron da zaka je kai aure ka aiku ma ba za ka iya ba. Ko magani da zaka ba yaro ya sha, in baka san instructions din ba, sai ka bashi expired magani. Amma in ka iya karatu zaka karanta, okay, wannan maganin ƙarfe kaza ya kamata in bashi, sai ka bashi. A wannan maganin ya expire, ba zan bashi ba. Amma if you don't know, sai ka kashe ɗanka da ma baka sani ba. So muna shiga ƙauyuka muna gaya wa yaran cewa they have to a yi karatun nan, shine the only way forward. Eh, to mu dai a architecture, ko kuma a ce maka a yanzu kama a office building, wannan building department ne. So akwai QS, akwai architects, akwai quantity surveyors. To haka muke haɗuwa muke aikin mu. Most of them maza ne. Mu kwata kwatan ba su da yawa. To problem ɗin da muke samu shine wata rana mazan sai suna so su sidelining ɗinmu. Ka gane? Suna so su yi, sai su ce a'a, ko za a ce bari a yi wani abu, sai maybe after office hours a yi waye. To ni I never gave them that room. In after na ce if as far as is aiki, kuma alhamdulillah mijina is very understanding miji. As far as is aikin office, call me at any time, I'll be there. To haka haka za mu fita. Na aiki na an posta ni lokacin primary board, SUBEB kenan. Na aiki a SUBEB for like 8 years or so a SUBEB. So lokacin muna tafiya da sassafe, za mu fita, za mu shiga ƙauye saboda gina makarantu. Makarantu muke gigina, classrooms na makarantu muke gigina a ƙauyuka kala kala. To haka za mu tafi a salatu, za mu fita mu je, mu ba za mu dawo gida ba sai wajen ko wata tuwa za mu je Itas Gadau. Za mu shiga ƙauyukan nisa, za mu je mai nisa, garuka su wani wanka, wani gurin ma sai mun je, sai mun hau mashin. In muka je bakin kogi, da kai da acaɓan naka za a ɗora ka a cikin boat, canoe, za ku shiga a tsallakar da ku. So duk ni ba na taɓa kuma ka san wata rana idan kana abin da kake so ba za ka gaji ba. To at least I'm happy that I'm an architect kuma I like it. So abubuwan, so haka za mu je, mu je mu dawo dare. Amma dai da yake ba wani matsala, da yake ba mijina bai da stress ba, wata rana sai na dawo wajen 12 ma, na tsaya a sauke ma office, na ɗauki motata na tuƙo gida da dawo haka. So na yi na ƙoƙari na nuna musu kuma I can do it. So wata rana kuma mazan ma sukan maka haka ne in sun ga ba za ka iya ba. Amma once ka nuna musu you can do it ko, they carry you along. Gaskiya is difficult. Na sha wahala, but especially da suke yara. Da suke yara it was tedious. Kuma ni bana so wani abu ya shigo tsakanin hidiman 'ya'ya ko hidiman miji ko hidiman office. So lokacin I was kamar mahaukaciya. I was trying to make komai ya tafi daidai. Yanzu in na tashi daga office, ina zuwa office, in na tashi daga office, gyalen ma a falo zan wurgar da shi, na shiga kitchen. Na yi ƙoƙarin yin abinci kafin yara su dawo, kafin mijina ya dawo. Na yi ƙoƙari na yi. Sannan kuma in dare ya yi, between sallan mangariba to isha, yara za su zauna a yi karatun Kur'ani. A going through kowa a ɗan karatun shi, a ɗan kakkara mishi. Ba in aka ci dinner kuma aka yi sallan isha, within 8 to 9 ɗin nan kuma zan musu lesson. Haka za ka ganni. Da akwai kwanan da ma da wani yake gaya mun, ya ce har yanzu yana tunowa in ya shigo gidana zai gani kamar mahaukaciya na baza yaran. Wannan ina mishi primary school, maybe primary 1, primary 2, ina mata lectures, wannan ina mishi wannan haka assignment ɗinsu. I make sure cewa ko wannan ban bar wani abu a baya ba, kowa ya taho. So da suka zo suka dan fara girma, suka gane me, sai na huta. They could read their books, they can do their assignment themselves. So in kai ƙoƙari kai fighting tun suna kasan, ka koya musu how to read and write suna ƙanana, wallahi before you know it zaka huta. Sai na dawo kuma kwata kwata zama relax because Kowa zai iya a tsakaninsu, wanda bai iya ba na gaba da shi zai koya mishi. So sai wannan na kashe wannan wutar. To yanzu kaga sun girma, sun girma yanzu. So yanzu ko da su abinci, kayan abincin girki da su waye, duk na koya musu, saboda ni ba da house help. I believe cewa yara ka koya musu aiki, kar su yi, kar ka zama yara, kar yara ba jin haushi nake ma kaga iyaye suna tareren yaro, no. Na ‘ya'yana huɗu. I have Abdallah, Fadimatu, Khadija and Saudat. Abdallah is now in 200 levels, yana ATBU, yana karanta agriculture. My second daughter Fadimatu tana Air Force Kaduna. I want her to be a Air Force officer. Then the second one tana FGGC, third one tana FGGC Bauchi, tana SS1. Then my last born tana JS2 a Police Secondary School Kumo, Gombe State. Ita kuma ta zama 'yar sanda insha Allah. So. Eh, har ka sa na tuno lokacin da na fara hidiman girl child education ɗin nan. Yara na suna ƙanana, sai nake gaya musu, na ce musu za mu tafi sensitization mu nuna yara mata su je makaranta. Sai ɗaya daga cikin sai ta ce, "A'a mommy, yara mata kuma su je makaranta? Mu a class ɗinmu ma fa mu matan mun fi mazan yawa. So mata suna zuwa makaranta mana." Eh, because ita imagination ɗinta shine ai gashi yanzu a ajin su ma su sun fi maza yawa. So ai kan na ce ma mata za su zuwa makaranta, mata suna zuwa makaranta mana. So I sat them down, sai na ce musu, "Kuna ganin ana yara 'yan talle-talle ɗin nan?" Wai eh, muna ganin su. Na ce to ai su ne. Na ce ku kuna environment ɗin da ake karatu ne, shi yasa kuke ganin har matan ma sun fi mazan yawa a class. But akwai environment ɗin da kwata-kwata ba a. That's when they reason cewa okay, haka ne fa, ashe akwai masu tallan nan da suke. Na ce to ai masu tallan gyaɗan nan da kuke kallon su ta a siya muku gyaɗa, ai ba sa karatu. To sai suka gane, to haka ne abin. Ya akwai wani da in ka gaya mishi yara mata ba zai gane ba, but mu da muke shiga ƙauyukan muke gani, mun san cewa da gaske yara ba sa karatu. To in muka shiga kuma yanda muke mu gwada musu cewa, but especially ma in muka je da kanmu, suna jin daɗi yaran. Ki ga yaro ya ga okay, wannan ba ma daga ba TV nake kallo ba, ba gaya mun ake yi ba, ga wannan ta zo, shi san architect ta zo tana mun magana. To kaga yana sa yaran ma kansu su ji ƙarfin gwiwa, su ji cewa za su iya yi. To haka muke yi, in muka je mu za mu musu bayani, kuma za mu gaya musu muna da miji, muna da 'ya'ya, in ma kuna so ku yi aure ne za ku yi. Yawwa, ba zai hana karatun ba, don a cikin mako wanda sun yi aure ma tun sun gama secondary school suka yi aure, za su gaya musu experience ɗinsu. So yaran muna jinjarin ɗinsu, kuma suna jin daɗi in sun gan mu. Kuma ya fi daɗi mu je mu musu magana da maza, because in suka ga mata ƴan uwansu sai su buɗe, za su faɗa maka komai, in akwai matsala za su faɗa. So duk wa'annan abubuwan da muke ji a bakin nasu, to sai mu gani ta ina za mu iya shiga mu taimake su. To irin wannan abubuwan muke. Akwai abin da za ka iya yi one on one, akwai abin da za ka kai gaba, akwai abin da za ku haɗu a group ku taimaka wa yaran. To duk irin wannan abubuwan, kuma yaran gaskiya suna jin daɗi. Kuma once suka gan mun, ganin mun kaɗai ma yana sa su, yanzu kaga activity da muka yi, see how happy yaran suna murna, because ana gaya musu cewa they can do it. Yawwa, it's always good ka gaya wa yaro dama zai iya. To kaga kamar yadda na gaya maka, abin hilwan namun nan dama ɓangare biyu ne. Akwai in za mu samu yara ƙananan, a nuna musu cewa karatun nan fa shine the way forward. Ku yi karatu, ku zama empowered, ku yi sana'a. Duk muna gaya musu su yi sana'a. Yanzu ko yan IT ɗin nan, yan IT da suka shigo sane ina musu lectures. To in suka zo IT ranar in suka gama haɗuwa, because they so one by wani ya zo yau, wani ya zo gobe, sai in aka haɗa suka accepting letter su, za a gaya musu ranar da za su fara zuwa. To ranar da suke fara zuwa, they come to me. In suka zo sai na musu magana one on one. To I always ask them, banda karatun da suke a makaranta, suna wani sana'a ne? Because yanzu zamanin ya dawo, dole sai kana taimako, sai kana sana'a. Ko kai yaro ne, in baka da taro sisi zai zama maka problem. To haka ka gani mun san muna gaya wa yanan yaran abubuwan. To in aka zo kuma, in muka je kuma ɗaya fannin kuma, muna yin magana kuma kamar a ce su head teachers, muna gaya musu mata in ka zo position, kar ka zo a ce za a, yanzu akwai wani abu da ya faru kwanan baya. Wata ne ana so a bata perm sec, sai amma dai ba a nan ba ne ba.
Sai irin tana dan withdrawing ɗin nan. So kaga it's wrong. To sai ne yanzu, tun yanzu muke gaggaya wa matan, in position din ya zo, kai ne next. Kar, don't relent. Make sure cewa ka ji an baka wannan position, you can do it. Ba wani abu ne mazan suka fi mu ba. In dai harkan leadership, yawwa, mu ma za mu iya. Yawwa, to shine, to duk muna carrying din mutane along cewa za ka iya. Su wani teacher, kar a baka headmaster ka ce ba za ka iya ba. A kar a baka principal ka ce ba za ka iya ba. Muna nuna musu za ka iya. Kuma sai ka ga wasu muka dan ingiza su, wasu kawai dai self esteem ne ba su da shi. Yawwa, don ka dan yi boosting din su, a me a ciki, za ka iya, sai ga suka fara ɗaya, biyu, uku, sai ga sun miƙe. So muna irin wannan abubuwan, muna gaya musu cewa they can do it, su karɓi position ɗin da aka ba su. Eh to, mostly yanzu kaman kaga mu Hilwa mu muna da agenda, muna da one year plan, work plan. To a ciki akwai irin wayannan sensitization din. Za mukan je muka akwai advocacy calls ma, mukan je gaban gwamna a gaggaya mishi matsalolin mata, ya ji mu kuma ya mana promising, kuma ka ga an cika promises din. Mukan je na first lady za a mata, mukan je House of Assembly, duk muna kai kuka. Kuma a cikin ikon Allah sai kaga ana ba mu space muna yi. Yau to duk irin wani abubuwan akwai programs ɗinmu da muke zuwa mu muka sensitization kuma wa irin wayannan policy makers ɗin, duk muna yi. A gaya musu cewa in mace ne ta zo guri, kar a datse ta, a batta ta yi. Yawa, kar ta ja baya, a sa ta, kar kuma wani namiji ya danne ta. To duk muna wayannan, akwai su a cikin programs ɗinmu. So I'm always passionate about mata, especially yara matan nan. Su tashi su tsaya, su tsaya da kafafunsu. Balle ma yanzu duniyar ta sake rikicewa. Idan baka tashi ka tsaya ba, za a yi banda kai. So ina sa yara mata tun suna ƙanana, sannan iyayen ma da suke haifan 'ya'ya mata, don Allah a tsauna a musu tarbiyya. Ana cewa wai tarbiyya ya ɓaci, wallahi daga gida ne. Makaranta ba ta ɓata yaro. Peer group ba sa ɓata yaro. In har kai working, in har ma in kai working yaron ka ya zama na gaske daga farko, wallahi ko ya yi kwana zai dawo. Ko ya yi kwana zai dawo. So mu iyaye mata mostly mu muke ɓata abin daga ƙasa. In za ka tsaya ka ga yaron kan nan, in yayi laifi ka dake shi, in hukunci ne ka mishi, ka sa shi akan hanya, ƴaƴa matan nan ka koya musu girki, ka koya musu tsafta, ka koya musu respect. Duk abubuwa ne da in kai ka ci gaban ka ne. Kar ka zauna wai a'a kai sai ka ga mata, ka ga wai ka shiga mama tana kicin, ƴaƴa suna kwance a is wrong. To irin wayannan abubuwan dan Allah iyaye mata su daina yi. Sannan su kuma yara matan su nutsu, su yi karatu, su yi karatu, su yi sana'a. These two things, kar su yi relenting. A yi karatu, a yi sana'a, a zama na gaske, a yi kuma respecting iyaye. Ni kullum ana gaya ko yan IT ma da nake musu kenan. Success of mutum ya ci gaba a rayuwar shi a duniya, wallahi shine ya girmama iyayen shi. Duk wanda ya girmama iyayen shi, to ya ci ribar duniya har da ta lahira. To haka ne. So in dai za mu nutsu, mu iyaye, mu yi wa yaran mu tarbiyya, 'ya'ya matan nan mu nuna musu cewa duk abin duniyar nan duk za su samu at the end of the day. Ba daga farko ake samu ba, in ka bi step by step za ka iso gurin.